Tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama shi ne zai jagoranci babban jam'iyyar adawa ta NDC a babban zaɓen ƙasa baki ɗaya a shekarar 2024 bayan ya lashe zaɓen fitar da gwani da wakilan jam'iyyar NDC suka jefa a wanda aka gudanar a ƙarshen makon da ya shige. Tsohon Shugaba Mahama, wanda ya shugabanci ƙasar Ghana a wa'adin mulki ɗaya bayan ya faɗi a zaɓen neman mulki karo na biyu a babban zaɓen shekarar 2016 da zaɓen shekarar 2020. A yayin gudanar da wannan zaɓen fitar da gwani na ranar Asabar 13 ga watan Mayun shekarar 2023, inda tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya samu kuri'u 297,603, wanda ke a matsayin kaso 98.9 a cikin ɗari na ilahirin kuri'un da aka kaɗa, wanda hakan ya ba shi damar tsayawa takarar neman muƙamin shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC.
You have John Dramani Mahama with 297,603. In percentage terms, it should be 98.9%. On behalf of the chairperson of the commission, I duly declare His Excellency John Dramani Mahama duly elected with 98.9%. Thank you for the support and may the good Lord bless all of us.
A yayin bayyanar da sakamakon zaɓen, jami'in hukumar zaɓe na ƙasar Ghana wato EC mai suna Dr. Serebour Quaicoe, wanda ya kula da aikin shirya wannan zaɓe ne ya tattara sakamakon zaɓen a sanyin safiyar ranar Lahadi 14 ga watan Mayun shekara 2023, inda ya bayyanar da sakamakon ƙarshe na wannan zaɓen.
A while ago, the results of the 2024 presidential primaries of the NDC was officially declared. I'm humbled by the overwhelming vote of confidence reposed in me by the party. I want to thank God for bringing the NDC this victory. Traversing the country for all these days, weeks, and months without any fatalities can only be by God's special favor. My profound gratitude goes to the delegates of our party for their warm welcome, active engagement, and participation during my tour. In your usual astute manner, you turned up in your numbers across the country to vote in our party's presidential and parliamentary primaries.
Sai dai tarihin siyasar tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya nunar da cewa ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasar Ghana daga watan Janairun shekara 2009 zuwa watan Yulin shekara 2012, inda ya hau mulki kamar yadda tsarin mulkin ƙasar Ghana ya tanada a ranar 24 ga watan Yulin shekarar 2012 biyo bayan mutuwar shugabar ƙasar Ghana Farfesa John Evans Atta Mills. Tsohon shugaban ƙasar Ghana John Mahama bai yi nasara ba a yayin neman sake zaɓensa a karo na biyu a shekarar 2016 da kuma shekarar 2020 bayan shan kayi a hannun shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Har ila yau, tsohon shugaba John Dramani Mahama ya riƙe muƙamin ɗan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Bole Bamboi daga shekara 1997 zuwa shekara 2009. Ya kuma riƙe muƙamin mataimakin ministan sadarwa tsakanin shekara 1997 Zuwa shekarar 1998, kafin ya riƙe muƙamin cikakken ministan sadarwa a shekarar 1998. Haka zalika, tarihi ya yi nuni da cewa tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama shi ne shugaban ƙasar Ghana na farko wanda aka haife shi a shekarar 1958 bayan ƙasar Ghana ta samu 'yancin kai daga Turawar mulkin mallakar ƙasar Birtaniya a shekarar 1957.
The victory of JM. Coming again. Coming again, again, again. It's coming again. Coming again, again, again. It's coming again.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
A ranar Asabar na makon da ya gabata ne aka kaddamar da zaɓukan fitar da 'yan takarar wakiltar jam'iyyar NDC a sassan faɗin ƙasar Ghana, tare da naɗa ɗan takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Daga Asawase a gundumar Asokore Mampong na jihar Ashanti, an gudanar da zaɓen cikin ruwan sanyi ba kamar yadda wasu suka yi zata ba. Wakilin mazaɓan Asawase, Honorable Muntaka Mubarak, sun kece raini da Masaudu Mubarak, a inda wakilin Asawase Honorable Muntaka ya yi nasara a kan Masaudu Mubarak ɗin da ladan kuri'u 1,063. Shi kuma Masaudu Mubarak ya samu ladan kuri'u 735. To sai dai yayin jawabinsa kafin ma a kammala zaɓen, Honorable Muntaka Mubarak ya yi watsi da kirar da wasu ke yi na buƙatar da a yi sauyi, a inda yake cewa wani sauyin ba zai taimaka ma al'umma ba.
Just about shouting and making on, I mean, promises that you cannot even imagine. Just like Nana Addo is saying, can you imagine a parliamentary candidate telling people that he will take 206 of them in 4 years to abroad? And people want to believe that. I mean, somebody who just says anything, he himself is not credible.
Shi kuwa Mubarak Masaudu da ya sha kashin, fata ya yi cewa ya ba da nasa gudunmuwa domin ganin jam'iyyar NDC ta yi nasara a kowace fanni. Ana sa ran wakilin zai shiga takara da wadda jam'iyyar NPP za su zaba a matsayin ɗan wakiltar mazaɓan Asawase a zaɓen shekarar 2024. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Wata ƙungiya a ƙasar Amurka mai suna United Foundation for Global Development, wacce ke samun haɗin gwiwa daga gidauniyar Ayyad da ke da cibiyarta a ƙasar Ghana. Wannan ƙungiyar, wacce aka assasa ta shekaru 5 da suka shuɗe, da ke da resarta guda tara, da ke da burin kafa resarta a yankuna guda 16 da ke a faɗin ƙasar Ghana, da nufin taimakawa al'umma, ta gina wani ƙaramin masallaci wanda ba a kammala ta ba, da ƙaramar ɗakin kula da mata masu juna biyu da karɓar haihuwa a unguwannin Nima.
Wannan wuri gidan Allah ake ginawa. Masallaci ne da muka samu information from one of the administrative. Suka ce kaman in wurin sallar musulmai ya yi very small tiny place, bai duka mutane more than 10. Shi yasa in dai musulmai na son a zo a samu masallaci nan, in so an zo jinya, shi a samu jinya kuma kamar kuka faɗi batun flat clinic. Yasa kana duban physical abin ga check up, shi ka zo ka zama spiritual check up. Shi yasa shi muka ce fine, in suka ba mu kasa mu yi. Sai suka zo suka nuna mana nan kamar an yi masallacin nan. To abin da kawo kenan yau wannan wuri aka gina masallaci. In ka duba round, insha Allah daga baya can za ka ga inda suka sallah, bai duka mutane fiye da 10, kuma wurin ake kuna shara. To kaga saboda shi nan ya yi befitting a ce mutum ka zo kafin maka nemi jinya ka ga doctor, ka gan the real doctor shine Allah, ka roke shi baka abin waraka kafin ka abin nan. Shi yasa abin da ka insha Allah wannan wuri in ka duba ya duka mutane kusa da system an yayi ma juma'a nan, yan aiki musulmai da kuma ya sunan shi masu aiki nan da kuma musulmai masu jinya, ko wasu masu kai live around sun zo cikin. Shi yasa Abin da ya kawo mu yau kenan, amma kar a mai da shi wurin kwana. Amma based on the situation, case by case, an ya bari ya huta, in wa gari in Allah ya sara sai kama hanya. Amma mai da masallaci wurin kwana, wurin kwana mutane ka ga ya cika kaman abin na wannan ba daidai ba ne. Wannan wuri da kuke gani shi bayan mu shine maternity hall, shine mata da suke da juna biyu a duba su, a ba su advice, a ba su magunguna. Hospital nan suka ba mu labari kaman ba su da wuri isasshe. Mata in sun zo cikin rana suke zama. Saboda shi ga wuri in mun iya mu taimaka. To sai muka consult UFGD, United Foundation for Global Development, of which ni ne I'm also a founding member. To through local based organization kuma da na kafa, sunan shi Ayyad, AYYAD, wanda yake is a youth oriented organization who are supported by UFGD. Shi suka zo suke supervise aikin ga yanzu. Shi sa ga maternity hall, ga masallaci can, shi sa wanga wurin ga insha Allah aka gama da physical health and spiritual health, kuma na tsammani mutum zai samu cikakken lafiya yadda ya kamata.
Inda ta kuma ba da taimakon mashin dinki da kuɗi domin kafa sana'o'i. Dr. Sani Kuwait a nasa ɓangaren ya fada cewa kafin ya kai wannan matsayin, Farfesa Ayub ne ya taimaka masa a fannin bashi shawarwari a cikin harkokin karatunsa. A nasa jawabin, wanda ya assasa gidauniyar Ayyad, wanda ya taimaka wurin kafa gidauniyar United Foundation for Global Development, wato Farfesa Ayub, a cikin jawabinsa a kan dalilinsa na kafa wannan gidauniyar, ya yi karin haske inda yake cewar:
Man la yashkur nas la yashkur Allah. Wai in ba gode mutane ba gode ma Allah. Mutane kake ganin su fili, ba gaishe su ba, Allah da ke ɓoye zama gaibi za ka gaishe shi. Isa dole mu gaida iyayenmu, mu gaida ubanninmu, mu kuma gwada mu nuna farin cikinmu da irin reno da aka yi muna. Shi sa godiya kuma a ce kamar da American suke cewa, ce Turawa ke cewa to return something back to the community. Shine in ka samu wani abu kadan, kai ma mai kai ma yan wayenka, mai kai ma yan unguwanka. Abin da sa kenan, to give back to the community. Na ce duk abin da Allah zai ba na alheri da bai shafan wanda ban, kar Allah ba ni. In samu abin da samu saura kai na kawai. Dole ka impact life wani, ka taimake wani, ka help wani, inda rayuwa ke zama rayuwa kenan. Ina farin ciki, amma farin ciki na bai cika ba tukun. Bai kuma ba tukun ai. Wallahi bai kuma ba tukun. Just dai al'ain basira wal yad qasira. Ya mutum kana niyanka amma hannun har yanzu bai cika ba tukun. Ai addu'a mu samu dai, wallahi mun samu kun samu. Eh, in an samu dai kun samu. Allah cika niyya.
A ƙarshe ya yi kira ga jama'a da suka halarci wannan bikin da kara kiyaye imaninsu da kuma kula da kiyaye dokokin addininsu. Ya yi bayani kamar haka.
Maganan ƙarshe kenan. Amma sawa'un an sai gida ne, ba sai gida ba ne, samari ka samu aiki ne, baka samu aiki ba ne, a kama addini Annabi Muhammad. Kada a yi wasa da addini, domin ba ko zai rayuwa ya kai munzili ba. Wani ya mutu, ina da yara biyu kanan suka mutu, guda 4 months, guda 4 years. Ba su ma kai ko ina ba. Ka iya ka mutu yau kamar sini, kamar wasa. Ka kama addini, kada ka jira sai ka je America tukun ka zo ka riƙa addini. Akwai wasu da suka je America sun yi over 50 years, bai koma da alheri ba. Daga can sai shaye shaye. Sai ka batun fita ya zama ka bi wrong and right way and ugly way. Kana son ka fita ka ci kuɗin mutane, ka yi zamba, ka fara kuɗi, ka sata, ka yi sakawa ko WhatsApp ne ka saka saboda ka fita ka je wani Allah maka albarka. Ba yin za ka yi ka bi haramu ya maka albarka. In kuma kana tsammani maka amfani ma, istidraj ne Allah ke maka, shigo ba zurfi. Saboda shi Allah ya kiyaye. To wannan taimako da muka samu yau, Allah ya yassara shi ne da taimakon UFGD. Kungiya ne da yake ni ne insha Allah, I'm one of, ni ɗaya nake cikin founding fathers ko founding members of UFGD. Kuma nan UFGD ne United Foundation for Global Development. An organization ne da yake ake taimaka mutane a ban duniya baki ɗaya.
Yanzu haka muna aiki cikin garuka almost kamar tara ko 10. Ana taimaka mu cikin azumi, wurin sallah da kuma makamancinsu. Saboda shi yau abin da kuka ganin ga da ni da suke aiki, kuma da yawansu mutane Larabawa ne da yake sun fito Filistin. Eh, kun san Filistin ko? Filistin yau da ke na Israel yanzu, amma akwai Al-Quds wurin, akwai Al-Aqsa. Ku nemi sani menene Quds, menene Aqsa.
Sai dai wasu da suka samu taimakon mashin ɗinki da kuɗi daga wannan gidauniyar da nufin inganta rayuwarsu sun tofa albarkacin bakinsu ga wakilin sashen labarai na Gaskiya Plus kamar haka.
Na farko, sunana Yunus Abubakar. To, farin ciki na dai ban san inda zan yi gwada ma. Na farko ina gode ma Allah dai, ina gode ma abin ga manyan Ayad duka, executive da members duka, ina gode musu, ina gode ma kowa. Farin ciki na ban san inda zan yi gwada ma farin ciki na ba, don ina cikin farin ciki sosai, don ban taba expect kamar na samu irin wanga mashin ba. Don bai jima ba, abin da nake ciki ne na tambaya aka ce mini kamar 3300. Ina gan 3300 na zan ɗauko wanga kuɗi. Yasa daga bisa no jiya na ji kamar yau ni ma na samu mashin. Yasa wallahi ina cikin farin ciki sosai. Kuma na koyi dinkin da na koyi, na koyi dinki da phonics. Yasa na iya kuma ba yau ba, at least na iya ma ban son kai ka nisa, at least 4 years ke ga. Yasa ban taba sani kamar na samu mashin hakan gaba.
Mutane nawa cikin shekara kake son ka koya ma?
Insha Allah cikin shekara dai na samu a ce na gwada ma yara kamar zuwa uku ko biyar, na ji daɗi.
Sunana Hamudin Suraj. Yankuri, da farko dai na gode Allah. Yau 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 mun samu wata taimako. Wallahi na farin ciki fa. Muna roƙo Allah, Allah ba su ƙarfi su kora suna taimako mutane kan. Muna roƙo Allah kuma Allah sa yan bayan kuma Allah kama su haƙuri kuma Allah ba su samu kuɗi. Insha Allah sun samu wanga taimako kun ga.
Ni ne Suwaiba Ali Wata. Ayad da suka kafa Ayad, taimakon da suka bani ne batun school fees yaro na maraya ne. Da na zo na gaya ma Shehu Ayu, she bani lokacin yaro na na class 6, class 6 kenan ko. She na biya school fees. Da na biya school fees nan da ya kare school nan, cikin iko Allah yanzu haka da shi SS.
Sunana Muhammad Taufik, karkaran Madina ne na fito. Yana mini 2 years ago sai aka introduce mini ƙungiya ta Ayyad. Babanmu founder shine wanda ya recommend in zo in register in zama member. Shi sa da na register shi na ga kamar ana empower mutane, educational empowerment, skill empowerment and so on and so forth. Shi sa shi ni ma tun da na tashi passion na ne in koyo IT, in samu ilimin IT. Shi sa da na kawo karana gaskiya shi aka approve, aka ce, "Oh, inda ilimi ne za mu taimaka maka." Shi sa shi aka taimaka mini, na samu laptop, na samu banda laptop kuma aka biya mini fees almost 400 USD. Laptop nan kuma almost 5000 Ghana cedis. Yanzu haka ina magana, I'm done with my first sem, almost completing my second sem in the first year. Shi sa amfanin da na samu kenan.
Shehu kuma na kawo mai kukan diyan yaya na mareniya ce. Gaskiya ya taimake mu da wani kuɗi da zan supporting ta school fees kwana biyu, kuma wani sha Allah kuma ya taimaka muna.
Sunana Suleiman Anas. Alhamdulillah, sunana Suleiman Anas a Samin Bank sun tila electoral area kenan. Wala ni wanga aiki da aka zo aka sa gaban gwayan ga kamar ni na yi na farin ciki da dama, domin waɗansu mutanen unguwarmu suna neman abu akan ga a yi musu san ba shi wanda daga cikin mu da yake yayi tafiya, yayi ilimi, shi Allah ba shi wannan fasaha da ƙwazo ya zo ya aikata wanga aiki. Ni ma ina guri na ne na zama za a zauna ni kuma ko da mashin ɗaya ne ni ma in iya in present mai shi a ba wani anda abin gana assembly na, insha Allah.
Ya zuwa wannan lokacin, mutum 171 ne suka samu taimako daga wannan gidauniyar, inda suka samu taimakon mashin ɗinki da kwamfutoci da mashin gyaran gashi da na aski tun bayan assasa wannan gidauniyar. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Nima.
Matsalar ƙarancin wutar lantarkin dai ba sabon abu ba ne a Najeriya, sai dai a 'yan kwanakin nan jama'a na ƙorafin rashin samun wutar sosai. Matsalar dai na sanya masu ƙananan kasuwanci cikin matsaloli mabambanta, inda har take kaiwa ga wasu mutanen suna haƙura da sana'o'insu. Tashar Gaskiya TV ta zanta da wasu mutane da suke gudanar da sana'o'insu da wutar lantarki.
Shi rashin wutar NEPA yana ja mana asara sosai a cikin kasuwancinmu, musamman wajen yadda muke aiki da inji da sauransu. Kuma ga shi mai yanzu tsada yake yi. To yanda za ka sai man ma kansa a rana, kana iya ƙona mai galan guda a rana ko galan 2 tun daga safe har dare saboda rashin wutar lantarki. Kuma wuta idan an kawo ta ma, misali ko da an kawo sakan 10, minti 1 shine maximum sun ɗauke ta a rana. In an yi sa'a su kawo kamar sau biyu haka, irin minti 2 su ƙara ɗaukewa. To wannan shi ne matsalar da muke samu sosai da sosai a cikin wannan sana'a tamu.
Ana samun matsaloli da yawa, saboda idan aka ce an samu matsalar wuta, muna samun matsala gurin yin business ɗinmu, kamar gurin yin caji, muna shan mai da yawa. Wani lokacin ma kuɗin man ma baya dawowa. Idan aka ce yau kana yin kasuwanci da baka samun wani abu da yake shigowa, jarin kake ci, to kagan aka daɗe ana yi ba za a kai labari ba, jarin zai ƙare. Wannan shine barazanar da ake samu. Janareto ne, kuma mai muke zuba masa, kuma ga tsadan man nan da take faruwa yanzu, muna shan wahala. Wani lokacin man ba samuwa yake yi ba na gwamnati, na 'yan cuwa-cuwa kake siya. Wani lokacin kafin ka mai da kuɗin man ma, man ya ƙare.
So ƙalubale na wutar lantarki ba ma sai an faɗa ba. Duk wani ɗan Najeriya, ɗan garin nan ya riga ya san wannan ƙalubalen. Dalili kuwa, ko a gida ba ma iya zama a gida saboda zafi da yake damun mutane, sai dai ka fito waje, wajen ma in ka fito ba iska. Sannan za a ga wayoyin mutane ba caji, wayoyinka sun ɗauke, ka kawo caji, mai cajin ma an ka zo za ka yi rashin sa'a janareton sa ya lalace. Wani sai ka ba shi cajin ma, ka zo ka tarar da inji yana yi, ka zo ka tafi, ka dawo da daddare karɓar wayarka, ka zo ka tarar yanda ka kawo wayarka haka ka zo ka tarar da ita. Ka tambaye shi ya ce shi ma ya samu matsalar janareto ne, janareton sa ya lalace da sauransu. Yara zafi, gida zafi, haka za a fito tsakar gida da mata da maza da yara, abun ba daɗi gaskiya.
Muhammad Abdulaziz Muhammad malami ne a fannin tattalin arziki na makarantar share fagen shiga jami'a da aka fi sani da CAS Kano. Ya ce matsalar wutar lantarkin matsala ce da ke saurin rushe tattalin arzikin ƙasa, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi.
Matsalar wutar lantarki ga yadda hakan yake shafar masana'antu ƙanana da matsakaita da ma manyan masana'antu, da har yadda hakan kuma yake shafar rayuwar al'umma gaba ɗaya, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kamar yadda muka sani, me yasa muke sha'awar ƙasashe irin su India, ƙasashe irin su Pakistan, ƙasashe irin su Malaysia, ƙasashe irin su Thailand? Za ga kullum ana kawo mana 'yan chocolate, biscuit, a ce sai ga rubuta "Made in Indonesia, made in India, made in Thailand." Me dalilin da ya sa haka? Hakan ya bayi da wayannan ƙasashen da suke Asia sun samu tsayuwa ko tabbatuwa ta wutar lantarki. Wutar lantarkin su a tsaye take cak, ba ta da matsala ko kaɗan. Amma mu a nan saɓanin haka ne. Tunda saɓanin haka muka samu ko dole mu samu matsaloli, kaga cewa kullum a cikin durƙushewar masana'antu muke. Ala ayyi halin gaskiya, wutar lantarki amfaninta ba za mu a ce kai ƙasa ba za ta ci gaba ba sai tana da tsayayyar wutar lantarki. Wannan shine kawai magana ta gaskiya. A duk lokacin da kuma ya zama wuta ta ƙasa tana kai kawo, ta ɗauke ta kawo, ba ta tsayuwa, to wannan ƙasa gaskiya da ita da ci gaba na tattalin arziki, da ci gaba na kasuwanci, da ci gaba na masana'antu, da ci gaba na duk wani abu da ka sani, hatta da ƙere-ƙere da ko makamai ko ma menene, wallahi to sun yi hannun riga ne. Ci gaba ya yi kudu, su sun yi arewa, don ba za su haɗu ba gaskiya. Amma duk lokacin da aka ce ƙasa ta samu tsayayyar wutar lantarki, to daga nan fasaha ma da ƙere-ƙere na abubuwa ga suna tsakankanin matasa suna tasowa.
Mun kuma yi yunƙurin jin ta bakin ma'aikatar samar da wutar lantarki KEDCO, amma haƙar mu ba ta cimma ruwa ba. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.